Yanzu zan tambaye ka, idan kana nufin idan mutum ya shiga cikin musiba, ka san matsala shine duk abin da ka kawo zaka kawo ayar Qur'ani. Idan mutum ya shiga, ya haƙuri mana, idan mutum ya shiga cikin musiba, ina kana nufin kamar tuntuɓe ko wani bala'i ya kira shi, abin da kake nufi, fito da abin gwari gwari, kana nufin kar ya kira kowa, ya kira Allah, haka kake nufi?
Eh, aya kuma ka tambaye.
Ya haƙuri, ya haƙuri mana, haka kake nufi?
Haka nake nufi.
To yanzu misali, idan ina zaune sai barayi suka shigo min, Allah ya tsare, ko kana zaune a gidanka sai barayi suka shigo, Allah ya tsare, sai ka ɗauki waya ka kira 'yan sanda, a gurin shirka kai kuwa?
Na yi daidai.
Amma kuma da kai tuntuɓe kace kara kira annabi, 'yan sanda suka zo za su da kai, kace a kira Allah, a kira
Yanzu ka bani bambanta. Ka tambaye ni ne.
Amma in zaka bambance da ayar Qur'ani, zaka bambance da hadisai. Bismillah.
Ba damuwa, zan bambance maka.
Bambance.
Zan bambance maka.
Bambance.
Akwai ranar da na fito zan je masallaci, na rubuta huɗuba, na fito da Ashama'ilul Muhammadiyya wanda muke karantawa, na yi komai, na sa kaya, babban rigan na saka a cikin mota, na tada mota, na bari tana womin, tana diri. Kawai sai na mance da wani abu, na shiga ɗaki don ɗauko abun, kawai sai motan ta kulla kanta, ta kulla kanta. Kaya na na ciki, mota yana diri, babu yanda za a yi a kashe, huɗuba yana ciki, littafin da muke karantawa a masallaci yana ciki. Sai na ce la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To kawai lokacin motoci na biyu ne, kuma duka Honda ne. Sai kawai na ɗauko ɗayan key ɗin Honda. Ban taɓa tunanin a ƙwaƙwalwa na zai buɗe motan ba, ina sakawa kawai sai na ga ya buɗe. Na ɗauko a zuciya na ina jin cewa kawai af'alul mustahil, ina faɗan abin da ba zai yiwu ba, babu yanda za a yi key ɗin ya zama iri ɗaya. Wallahi ina buɗewa kawai sai ya buɗe. Wannan daga waye? Daga Allah ne. Lokacin da kawai baka da tsimi, baka da dabara, duka hikimanka ya ƙare, kawai sai Allah ya bullo da wani iko daga gurinsa wanda za ka ruɗe ka ce ya Allah, na gode maka, wani irin baiwa ne wannan, wani irin kyauta ne wannan. To wannan shine wato abin da Allah Ubangiji yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Wai waye ne amman yujibul mutarra yake amsa wa mabukaci idza da'ahu, lokacin da ya ɗaga hannu ya ce Allah, ya rabbi, ya rabbi. Dan Allah ya ce ina jin kunyan bawa na ya ɗaga hannu ya ce ya rab, ya rab, ya rab, ya sauke hannunsa ba tare da na amsa masa ba. Allah ya ce ina jin kunya. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a, shi yake ɗauke bala'i, yake ɗauke damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah.